Bari mu nufi jamhuriyar Nijar wacce ke makwabtaka da Najeriya, inda shirin yaƙi da cin hanci da rashawa na ba sani ba sabo da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya ƙaddamar tun bayan hawansa mulki ya fara aiki a zahiri, inda a karan farko bincike ya fara ritsawa da wasu alƙalai da kuma manyan daraktocin manyan ma'aikatan gwamnati na faɗin ƙasar. Tuni kuma ƙungiyoyin farar hula na ƙasar suka soma kawo goyon bayan su tare da yin kira ga shugabannin na Nijar da aikin ya rataya a wuyansu na faɗaɗa binciken. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bincike na baya-bayan nan dai a cikin wannan shiri na yaƙi da cin hanci da rashawa na ba sani ba sabo na shugaba Muhammad Bazoum ya ritsa da wani babban alkali wanda ake zargi da karkatar da akalar kuɗaɗen gado sama da miliyan 45 na waɗansu iyalai guda biyar. A inda a share ɗaya binciken ya ritsa da babban darakata da kuma babban sakatare na makarantar horon manyan jami'an gwamnati ta ENA a bisa zargin tabaka magudi a jarabawar ɗaukar sabbin ɗaliban wannan makaranta. Kuma a jawabin da ya gabatar a gaban manyan jami'an gwamnati da jakadan ƙasashen ƙetare a Nijar a ƙarshen mako a bikin taya murnar shiga sabuwar shekara, shugaba Muhammadu Bazoum ya jaddada aniyarsa wajen nuna ba sani ba sabo a cikin wannan kokowa, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa. Ya ce ko da yaushe ina jaddada aniyata ta yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. To a yau ina son an karar da waɗanda ke da shakku kan wannan aniyatawa da su lura da cewa tun daga lokacin da Nijar ta sami 'yancin kanta zoke yau, babu wani mulki da a ƙarƙashinsa gidajen kurkukun ƙasar ta Nijar suka taɓa cika da manyan jami'an gwamnati mahandama dukiyar ƙasa kamar a wannan mulki nawa. Da za ka zancen da nake muku, hukumar HALCIA ta kammala binciken waɗansu manyan jami'an kuma ta miƙa takardun ga babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Nijar, wanda na baiwa umarni ya cika aikinsa kamar yadda ta kamata. Kuma duk waɗanda ke ci gaba da yin kunnen uwar shegu kan kandar da nake yi musu game da batun cin dukiyar ƙasa, to su kwana da karo. Kazalika ina kira ga alƙalai da su kula da nauyin da ya rataya a wuyansu a cikin wannan kokowa ta yaƙi da cin hanci, musamman su dakatar da ba da kariya ga abokan aikinsu waɗanda suka zamo bara gurbi. Da yake lokaci kan kiran da shugaban ƙasar ya yi wa hukumar ta HALCIA da alƙalai a cikin wannan kokowa, Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, cewa ya to daɗa yanzu wuƙa da nama sun koma ga waɗannan hukumomi waɗanda talakawa suka zurawa ido.
Yanzu tabbat kallo ya koma wajen HALCIA da jujoji, ita musamman da ya kamata ta gudanar da bincike a ko'ina a cikin ƙasa. Ma'aikatan nan gwamnati, majalisar dokoki, fada firaminista, fada shugaban ƙasa, saboda ta samu goyon baya ingantacce na shugaban ƙasa wanda ya bayyana a bainar jama'a cewa ya ba ta yuka ya ba ta nama da gudanar da aiki wanda annan.
Ita ma dai ƙungiyar INLC reshen ƙungiyar Transparency International a ƙasar Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Wada, nuna gamsuwarta ta yi da salon da ta ce yaƙi da cin hanci da rashawar ya ɗauka a halin yanzu a ƙasar ta Nijar.
A kwana ciki mun ga an ba hanya, amma alƙalai su da kansu an kama wasu da cin hanci da rashawa. Kenan ya ce kokowa da cin hanci da rashawa yanzu bata bar kowa. Haka ne ya kamata a yi. Wanda suna abin ma mutane hukunci ne ko matsayinsu.
Ƙungiyar alƙalan da muka tuntuɓa zaka tana cikin nazari domin ba da amsa ga batun alƙalan da aka kama a bisa zargin cin hanci da rashawa. Kana za su bayar da amsa ga kiran da shugaban ƙasar ya yi musu game da irin rawar da ya taka a cikin kokowa ta yaƙi da cin hanci da rashawa a jamhuriyar ta Nijar.
Tare da mai girma firaministan ƙasar ta Nijar, barka da warhaka.
Barka kale. Ni ne Muhammadu Ouhoumoudou, Prime Minister na Niger.
Jama'a za su so su san waɗanne dabaru ne kuke aiki da su har aka cimma wannan matsaya da ta tabbatar da kwanciyar hankali a kowane ɓangare.
Ana son cigabancin ƙasa, ba wata dubara akwai ba. Na farko dai adalci ne. In aka sa mutane masu adalci, dole ne a samu cigaba cikin ƙasa. Banda wannan, a samu haɗin kai. Ba a son ana iko wanga shi ce haka, wanga shi ce haka. Ana son masu iko wanda an sa gaba su zan kansu shina haɗe. Kun ganin Niger da President de la République da President kin Assemblée da Prime Minister, ba ku taɓa jin wata gardama tsakankaninsu ba. To alhali kuma lissahi dan shi iko ba ka kama iko ba, ba ka san abin da za ka yi ba. Sai ka shirya in ka zo iko menene za ka yi.
To mu kuma cikin namu tsari na PNDS Tarayya, mun yi lissahi bisa ga kamin mu zo iko, in mun sami iko menene za mu cikin wannan lissahi da mun kai shina bisa ga shina cikin kundin da muke ce ma Programme de Renaissance. Shine kun ka gani ga shugaba Muhammadu Issoufou ayi Programme de Renaissance Act 1, an ka yi na biyu, yanzu muna bisa ga na uku, kuma kowane shina biye ga juna, kuma kowane yana cikin juna.
A ɓangaren ilimi an samu sauyi a yau. Za a iya cewa akwai alama nan gaba ma sauran ɗalibai da ke tafe su ci garaba wannan al'amari?
Wannan shi na cikin lisan da nike ce ma. Mun yi lisai, mun diba, mun ka gani menene matsala da a cikin lakwalkin. Sai mun ka ga wannan matsala tana kashi uku. Kashi na farko, babu kalasoshi isasshe.
Ɗakin karatu.
Ɗakin karatu. Kashi na biyu, masu karanta su ma iliminsu bai isa ba. Kashi na uku kuma shine menene za a koya ma yara, wanda muka ce ma program. To shine yanzu mun ka bayan mun yi wannan lissahi, an ka fara wannan aiki. Kun gani dai yanzu an tada gina kalastoci. Muka fara da mushanni a ƙara musu ilimi. Muka ƙara musu ilimi bayan mun yi jarabawa, tattare an tace waɗanda an ka ga ba su da ƙoƙarin karanta suwa, an hidda su. Yanzu waɗanda adda ƙoƙarin karanta suwa, muna nan muna ƙara musu ilimi. Banda wannan kuma program shi ma kan shi mun bincika, an kawo mai gyaran huska. Kenan yanzu dole ne a ce an samu ci gaba wajen education.
Me fatan ku zuwa ga 'yan Nijar ke sauraron ku daga na RFI?
Fatanmu shine gwamnati in shi na aiki yana son a goya mai baya, yana son ko da wani lokaci ya zan 'yan ƙasa suna tare da shi. In ba ka iya ka kawo naka ƙoƙari cikin aikin da kake yi, kai mai ƙoƙari wajen addu'a.
Godiya muke da ku ba mu dama muka tattauna da ku.
Na gode.